Labarai yanzu-yanzu daga Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mun gano cikakken dalilin da ya sa sojojin ƙasar Faransa suka kai hari kai tsaye zuwa ƙasar Nijar ɗin. Inda a yanzu haka dai an tattauna da shugaban sojojin Nijar ɗin, wato Janar Abdurrahman Tiyani, inda yake cewa daman ya tabbata ai ƙasar Faransa ba za su taɓa barin saka ba, inda yake cewa su ma za su mayar da martani kamar yadda sojojin suka kawo musu hari. Wannan labari dai mun samo shi ne daga shafin BBC Hausa, inda shugaban sojojin yake cewa ya shirya tsaf wajen ganin shi ma ya mayar da martani akan wannan batu da suka zo mai da shi, inda sojan yake cewa domin kuwa a jiya lokacin da suka kawo masa wannan farmaki har sun yi nasarar kashe mutum 10 daga cikin sojojin Nijar ɗin. Shugaban sojojin Nijar ɗin dai ya ƙara cewa ya tabbata ƙasar Faransa ba wai haka kawai ta kawo mai hari ba, da lamuncewar wasu ƙasar ta shigo har Nijar kuma ta kawo mai hari, inda yake cewa ta iya yiwuwa haddasa hannun Tinubu, domin kuwa a kwanaki ya so ya turo sojojin ECOWAS zuwa Nijar ɗin, amma kuma majalisa bata ba shi dama ba. Wannan shine dalilin da ya sa Tinubu ya haɗa baki da sojojin ƙasar Faransa domin ganin sun shigo ƙasar Nijar sun yaƙe su. A gefe kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, wato majalisar da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake zama da ita, sai yanzu ne ta lamunce mai ya tura sojojin ECOWAS zuwa Nijar domin ganin sun dawo da mulkin farar hula, inda shugaban ƙasar Najeriya ɗin yake cewa yana fatan sojojin Nijar za su shirya cikin shiri, domin kuwa ya ce a koda yaushe zai iya afka sojojin ECOWAS zuwa Nijar. A yanzu haka dai sojojin sun fara gudanar da wani atisaye a wani ɗan ƙaramin jeji, inda suke koyar training da ma sauran abubuwa game da irin yaƙin da za su fuskanta. Shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu a jiya-jiyan nan ya yi wannan sanarwa, inda yake cewa tun bayan sanda 'yan majalisa suka lamunce mai da ya tura sojojin ECOWAS zuwa Nijar, ya nemi tallafin ƙasar Faransa har ma da China da Amerika domin ganin sun gwabza yaƙi da Nijar ɗin. Wannan alamu dai yana nufin akan za a taru ƙasashe huɗu akan Nijar. Ƙasar China da ma ƙasar Amerika da ma ƙasar Faransa sun yi shirin gwabza yaƙi da ƙasar Nijar, inda shugaban ƙasar Amerikan ke cewa shi fa duk wani hanya in dai mulkin soja ne ya tsane ta, domin kuwa zai bayar da sojojin ƙasarsa da ma kayan aiki domin ganin an gwabza yaƙi da ƙasar Nijar ɗin. Haka shi ma dai shugaban ƙasar China yake cewa ya shirya tsaf wajen ganin ya turo da kayan aiki da kuma sojoji har ma da jirage masu saukar ungulu a ƙasar Nijar domin ganin sun kashe sojojin da suka yi juyin mulki wa Bazoum. Turƙashi, tun bayan bayyanar wannan rahoto, shugaban sojojin wato Janar Abdurrahman Tiyani ya fara fuskantar matsala, inda ya fara kuka da cewa ya tabbata inda ƙasar China da Amerika da Faransa suka ce za su taru akan Nijar, to tabbas sai dai ko ina aka yi a ga jini. Wannan dai sanarwa ta fito daga ofishin jakadancin Nijar ɗin, inda shi kuma yake cewa shugaban ƙasar Burkina Faso har ma da na Mali da Guniya suka ce sun lashe takofin yaƙi domin ganin sun taimaka wa shugaban sojojin, inda suke cewa ba wai ƙasar China da Amerika ba, idan ƙasashen duniya za su haɗu su shigar da ƙungiyar ECOWAS, su ma fato a shirye suke domin ganin sun yaƙe su, inda suke cewa sun shirya tsaf domin ganin sun kawo ƙarshen mulkin farar hula a duniya ma baki ɗaya. Tun bayan sanda dai waɗannan shugabanni suka yi wannan sanarwa, shugaban sojojin Nijar ɗin wato Janar Abdurrahman Tiyani ya fara fara'a har ma da murmushi, inda yake cewa kamar yadda su ma suka shirya, shi ma to yanzu a shirye yake domin ya gwabza yaƙi da waɗannan manya-manyan ƙasashe. To mai sauraro, kai dai a ganinka me kake ganin zai iya faruwa idan an ce za a gwabza wannan yaƙi da shugaban ƙasar Nijar da kuma shugaban sojojin Burkina Faso da na Mali da Guniya, idan suka haɗu a guri ɗaya suka ce za su yaƙi ƙungiyar ECOWAS da ƙasar China da Amerika da Faransa, to wa kake ganin zai iya yin nasara akan wannan al'amari? Mai sauraro, muna jiran ka a comment section domin mu ji ra'ayinka akan wannan batu. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Mai sauraro, kar da ya manta, don wannan ɗin ya kasance shine shigowarka ta farko wannan channel ɗin, da aka daure kai mana alamar subscribe, sannan kai mana alamar ƙararrawa, sannan kada ka manta da alamar like a ƙasan wannan bidiyo.
Muna godiya da kasancewa da kake da tashar Zamani TV 24 New. Zamani TV 24 New, tashar al'umma. Tasha ce da za ta ke kawo maka abubuwan da suka shafi al'amuran yau da kullum da ma ƙasashen Afirka da ma sauran ƙasashen duniya. Wannan tasha ta yi alƙawarin kawo maka shirye-shirye masu ƙayatarwa, sahihan labarai kuma waɗanda babu gargada a cikinsu. Sai mun ƙara saduwa a wani sabon shirin idan mai duka ya kai mu.